Lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa masifar ta wuce masifa. Kash, kash.
Duk tsinanniyar jaka arniyar da ta ƙara shiga comment section ɗina ta zage ni.
Kai ka zo kana ta haushi kamar mahaukacin kare. Da wa kake?
Murja ta fashe da kuka kan bidiyon Hafsat Baby Lawansu tsirara. Rikicin addini ya ɓarke Alfa da Gibson. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya ta fashe da kuka da kuma takaici, inda ta bayyana cewa lalle ya kamata 'yan matan TikTok su shiga taitayinsu. Murja Ibrahim Kunya dai ta yi kira ga matan TikTok da ma duk wata ballagaza da ta daina irin waɗannan abubuwan competition na nuna tsiraici. Lalle yanzu abin da yake trending shine in mace tana so ta yi suna, to kawai sai dai ta je ta bankaɗo abubuwa, inda hakan kwata-kwata bai dace ba. A rayuwarsa ta 'yan bariki, Murja Ibrahim Kunya ta ce bai dace ba, balle kuma a rayuwar musulunci da kuma rayuwar yau da gobe. Lalle TikTok ta ansa sunanta university, domin kuwa duk wani abu za ka same shi, kama da mutanen kirki har da na banza. To da fatan dai Allah ya shirye su, amin. Ga faifan bidiyon abubuwan da Murja ta ce da kuma sauran mutanen da suka yi sharhi kan wannan rikici. Ban kaɗo wannan bidiyon mata sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan masifar da muka tashi yau da ita a cikin arewacin Najeriya, ban taɓa ganin irin ta ba na Hafsa Baby, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abu ya munana. Wannan ba abu ba ne ba da za a ce za a zage ta ko za a yi kaza ko za a yi kaza. Abu ne kawai na nazari, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa masifar ta wuce masifa. Kash, kash, wayyo, wayyo, kash, la haula fi sha'atillah. Allah ka ci gaba da rufa mana asiri darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah kar ka taɓa nuna mana wannan mummunan ranar a cikin rayuwarmu. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya ba ku rufin asirin da za a ku sauka daga cikin wannan layi, ba har sai ta kai kuna tura tsiraicin ku ana ganin shi ba a fili. Inna lillahi.
Ban tashi tsanin da cewa irin wallahi tallahi babu imani a duniya, saboda kuna ganin da baku da imani haka ne kowa bai da imani ba, sai da na yi bidiyon da ban iya dagewa ba nake kuka. To durin uwar ku duk second na ga wanda suke cewa ni ne sala, ni na masa ma bidiyon karewan sala. Na ga wanda suke cewa kai ne kaza kaza kaza, dangin din uwar mutum. Na taba zuwa na tura maka bidiyo ko na tura maka bidiyon wata ko wani? Nan kuke bi na DM kuke roƙo na dan Allah da bidiyo bidiyo. Ban taba kula DM din kowa ba. Kai ƙarshen da akwai da ya taba tura min 50,000 da kan in tura mishi tsiraicin mata, naki in tura masa, da ya ji na magana akan matan auren ta yi zina da wani. Ban taba daga tsiraicin wani na tura mu wani saboda in ji daɗi ko ɗan nishaɗi ba. Ko na wannan da ya daga mu hankali da na gan da ya sa ni kuka, wallahi tallahi tausayin ku nake ji. Kullum ku ne ku zage ni, ku ce mun komai, duk abin kun tsane ni dai haka kawai. Reason left known to you. Ko bai dame ni ba, tsanan ku ba abin da zai kara muku ba, abin da zai rage ni, ko ba shi zai hana ni in fito in gaya muku ba. Yan durin uwa munafukai, yan gindin asara, yan gindin aro, tsinannu ga falallu. Ba ku tashi cikin soyayya ba, ba ku tashi cikin ƙaunan Ubangiji ba. Ku an koya muku ba abin da aka koya muku, tarbiyan ku shine munafurci, gafalanci, iskanci, tozarci da rashin sanin ya kamata. Uba ne ya aure mata uku, huɗu, an ce mishi musulunci ya ce da cewa idan za ka yi adalci kare mata. Ka san ba za ka yi adalcin ba, ka zo ka haɗa kan yara suka zama yan uba suna kiyayya da junansu. To ta ya za su so mutanen da suke waje? Sai da suna musu kiyayya. Ai ku a jinin ku yake, gafalallu, wawaye, marasa imani da mutunci. Na rantse muku da girman Allah, duk abin da kuke ba koyarwar musulunci ba ne, ba koyarwar musulunci ba ne. Ni kawai kullum in dai na ga abu, abin da yasa bana daga muku yana hankali, saboda ku ne alamomin tashin kiyama wasu daga cikin ku. Ina san da cewa daga ina na fito, na san tarbiyyar da aka bani, kuma ni na san menene addinin musulunci bai koyar da abin da kuke yi ba. Don haka duk abin da za ku faɗa da zagin da kuke da kai, na ma daina blocking ɗin mutane. Ku zo ku venting anger ku da frustration ɗinku a comment section ɗina, ku yi ta zagi. Kun tsane ni, reason based known to you. Ban kashe muku ban wannan muku ba, amma kuma saka mutu zan mutu. Wannan tsanan da kamun da zagi na da kai da ci mutum da kamun zama da gaban ubangijin kamun kasafi, Allah sai ya saka mun. Tun da nake da na fara maganar update, kun tsane ni saboda ina dagila karuwanci da iskanci ne, ba wai dan Allah kuke tsanana ba. Amma kuma kar ku manta, za mu haɗu. Wallahi tallahi akwai ranar kin dillanci da ni da ku, 'yan durin uwa shegu masu alfahari da tona ma 'yan uwansu asiri.
Masu alfahari, wa ya kai ku tonan asiri? Ku da kuke zuwa comment kuna ina da bidiyon, barin tura wannan, ina da bidiyon. Ku wa ya kai ku san garin alfasha? Barin muku screen record din DM ina ku gani. Dukka ban ga wani wane ne ba, ƴaƴan musulmai ne, ƴaƴan Hausawa a cike a DM ina. Dan Allah tura mu, dan Allah tura mu, dan Allah tura mu. Munafikan banza, munafikan wofi, kabalallun banza, kabalallun wofi. Allah ya tsine ma duk munafiki albarka.
Ya haƙuri, inuwar Shehu muka riƙe. Kai, billahi lazi ka so Shehu ka dawo Tijjaniya, ka tashi mu tafi zikiri, ka ajiye wannan, ka aina dagatul wandaniya, ka dawo. Kai.
Ahlus sunna, ahlus sunnati wal jama'a.
Ni ma ina saurayi na in za shi zan aura, duk sanda kake mun ba zan aure ka ba sai ka dawo dan Inyasi.
To, ai ko sai dai ki hanya ki in yi ta. Yawwa. Ni dan ahlus sunna ne. Yawwa.
Godiya ta Shehu Barhama, lahira ta Shehu Barhama. La ilaha illallah, babu na daɗa tabbatar da babu bai sai kai Ubangiji. Ku ne izala, ku ne izala, ku ne izala.
La a a a a. Kai, wallahi ke gara ki jibutan ba wallahi. Wallahi gara ki jibutan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin addini ya ɓarke tsakanin Alpha da Gibson a TikTok. Wani rikici dai wanda ba a gane kansa ba, wato rikicin addini wanda kwata-kwata a ƙasa irin Najeriya ba a son rikici. A yi rikici akan komai amma banda na addini ko kuma ƙabilanci, domin yana da tasiri. Yanzu yanzu zai haddasa fitina, a yi asarar rayuka da dukiya baki ɗaya. To amma sai dai abin da ke faruwa shine akwai wani Gibson da kuma Alpha Charles Borno ta TikTok suna shirin kara gwamutsa ɗan zaman lafiyan da aka ririta a yanzu ake zama, inda suke so su bankaɗo wani rikici. To sai dai an yi sa'a Alpha Charles Borno bata biye masa ba, inda ta yi bayani cewa lalle babu ruwansa da ita da kuma dai wasu sauran maganganu shi ma da ya yi na baƙaƙe, wanda hakan ta kai su ga cacar baki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Ku sha kallo lafiya.
Kai, na rantse da Allah, wallahi tallahi, duk tsinanniyar jaka arniyar da ta ƙara shiga comment section ɗina ta zage ni, sai na cume cin durin gutsun uwarta. Yan bura uba shegu kai, ya za a yi an zo ana mana lalata da addini, ana fakewa da addininmu, ana neman wani abin duniya. Na zo ina karewa, ina nuna kishin addini na, ana ɓata min addini, za ku zo comment section ɗina kuna zagi na. Eh, don uwarku. Ita jakar ma da na yi bidiyon akan ta bata zo ta zage ni a comment section ba sai ku. Na rantse da girman Allah, duk wacce ta zo ta ƙara zagi na, na rantse da Allah sai na ci uwarta. Na rantse da girman Allah. So addinin mu ne ta yi wasa da shi. Na faɗa, na ƙara faɗa, Alfa, in baki daina ba, wallahi tallahi sai mun ta cin durin uwarki, sai kin gaji da kanki, kin daina abin da kike yi.
Kun san Allah ɗaya, ba zagi za ku fito ku yi ba, ba tsinuwa za ku fito ku yi ba, ba aibunta ni za ku fito ku yi ba, ba tsine-tsinen ku za ku fito ku yi ba. Na rantse muku da zatin Allah, ko kanku za ku kashe, ba zan daina sa hijabi ba, kuma ba zan daina hawa waƙa kasida ba. Na riga na baku option, ku kawo min sura da aya da ya ce wacce ba musulma ba kar ta saka hijabi kuma kar ta hau kasida. Na yi muku alkawarin kuma zan sauke su duka. Kun kasa yin wannan. Sai ka zo kana ta haushi kamar mahaukacin kare. Da wa kake yi? Kana ganin zan biye maka ne? Ba zan biye maka ba. Wannan ma na yi ne domin in sanar da kai da waɗanda suke shirin yi da kuma waɗanda suka yi. Sa hijabi na ma fara kai. Hatta hijaban da ban taɓa buɗe su ba sai na buɗe su wallahi. Sai dai ku mutu. Kun ji me na ce? Sai dai ku mutu. Waƙoƙin kasida kuma na ci gaba da hawa kenan. Sannan kuma maganan ƙananan kaya da kake yi, don uwarka da kuɗin adashen uwar ubanka nake sayan ƙananan kaya? Don uwarka, ka taɓa ganin na yi banzan dressing na hawa kan kasida? Dan baka da hankali, kai jaki ne, jahili ne, baka san me kake yi ba. Zaka fito kana maganan banza? Duk waƙoƙin kasidan da nake hawa bana decent dressing? Ka taɓa gana banzan dressing na hawa ka kasida? Har kana da bakin magana? To an hawa ka kasidan. A sa min gas don uwarka.
Na ci gaba da hawa kuma na ci gaba da saka hijabi. In an isa a hana ni, don gutsun uwarka, ka san nawa ake sai da hijabi yanzu? Shege kawai, dan tsinanniya kawai. Ka ije wani dogon baki kamar bututun shedan, ka zo kana maganganun banza. To an ƙi a daina kuma an fara kenan. Ina so ma in sani, who are the founders of hijab? Who are the main founders of hijab da kake maganan banza? In na ka maka kuma hotona da ya kai shekara 5 ko shekara 6 ko shekara 7 ko shekara 8 ina cikin hijabi, me zaka ce? Tun kafin ma a yi tunanin ma za a fara wani abu sunan shi TikTok a Najeriya. Yaushe aka fara TikTok? Ko ta shekarar mu nawa ne muke TikTok? Za ku zo kuna claiming wai ana neman followers saboda menene menene menene, bayan tintin tintini ni ina saka hijabi. Wawa kawai da kikin banza da kikin wofi. To ba za a daina ba. A yi kulikulin kubura da ni. In ji duka mai sa drum kara. Dan tsinanniya kawai. Wanda ya fika iskanci ma na yi da shi don gutsun uwarsa. So ka fita sabgata.
In ba ta daina zagi na ba, na rantse da Allah na ci alwashi ba zan daina zagin ta ba. Yanzu still jiya ta yi min bidiyo, ta yi min reply, ta yi min bidiyo, ka je ka duba page ɗinta, ta zazzage ni. To na rantse da girman Allah, wallahi tallahi ba zan batta ba, yau sai na mata reply ɗin bidiyon da ta yi min jiya mai ƙarfi ma kuwa. Tunda ta ce ita shegiya ce, to na rantse da girman Allah ba ta san da wa take ba, ta taɓo wa kanta bala'i da masifa. Kawai kai dai ka yi shiru ka ringa jin mu. Kaga na ce na daina zagi a TikTok, amma tunda wannan jakar ƙazamar mara tsarki a jiki ta taɓo ni, to na rantse da girman Allah sai na warware ta. Sai na warware ta. Babban abin da yake min zafi ma akan dan na fito na yi magana akan addini na shine za ta zo ta zage ni, tana zagina, tana ci min mutunci. To wallahi ba zan raba da ita ba, sai na mata.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Murja Ibrahim Kunya ta fashe da kukan takaici inda ta ga Baby Lawansi wato Hafsat bidiyon ta ya bayyana, ana ɗaukan bidiyon ta babu kaya a jikinta, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba kuma ya tayarwa da Murja Ibrahim Kunya hankali. Inda Murja ta ce musu ko a dokan bariki wannan abun is not acceptable, amma kuma sun zo suna yaɗa wa, wanda hakan bai dace ba kwata-kwata. To da fatan dai Allah ya shirye su, masu shiryuwa ne, in kun ba masu shiryuwa ba ne Allah ya mana maganin su. Kana kuma kun ji cewa rikicin addini ya barke tsakanin Alfa da Gibson, inda suke ƙoƙarin su mayar mana da hannun agogo baya. An samu zaman lafiya tsakanin musulmi da Kirista 'yan kwanakin nan, amma kuma suna so su sake dawo mana da agogo baya. To da fatan dai Allah ya tsayar mana a haka, rikicin nasu can ya tsaya a TikTok ɗin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.